Tambaya akan, in na fahimta, yana bayani akan cewa mutum ne yake yin istimta'i, wato masturbation, yana wasa da al'aurarsa da hannunsa, yakan daina kuma shaidan ya yaudare shi ya koma. Me matsayin wannan a addini? الشيخ محمد بن صالح العثيمين الوهيبي التميمي رحمة الله عليه a cikin Asharhul Mumti nasa, sharha na littafin Hanabila, a volume na 14, shafi na 318, ya amsa tambayan nan. Na farko tambayar da ya amsa shine cewa istimta'i, yin wasa da al'aura don a ji daɗi ko har wani abu ya fita a jikin ɗan adam saboda dalilin jin daɗi, wannan haramun ne. In har mutum yana yi babu dalili ƙaƙƙarfa, ya ce ya dace a masa ta'aziri. Menene ta'aziri da Hausa? A ɗan ladabtar da shi, ta'aziri, a tsoratar da shi, ko ɗan yin wani bulala, ko a ja kunnensa a ce in ya ƙara za a yi maganinsa, a masa ta'aziri. Sai ya ce amma akwai halayen da yake iya faruwa idan mutum ya yi a bashi uzuri, amma cewa haramun ne, ce wannan shine al'asulu, cewa haramun ne. Don me dalili? Don Allah ya bayyana hanyoyin da shari'a ta amince a ji daɗi ta shari'a, amma bai kira istimta'i ba. Kamar misali da ya ce walladina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai ce faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun, a Suratul Mu'minuna aya ta 5 da 6 da 7 kenan zai zama. Kaga Allah ta'ala ya ce bayi na kware suna kiyaye al'auransu, sai ce sai dai zuwa ga iyalansu na aure ko kuma bayinsu da hannayensu suka mallaka a lokacin bayi. Sai Allah ya ce duk wanda ya biya buƙata ba ta hanyar iyali ko bayi ba, to lalle wannan ya ƙetare iyaka, ya yi ta'addanci a rayuwarsa. Kaga istimta'i ya shiga cikin wannan, don Allah bai kira shi a hanyar da ya halatta ɗan adam ya ji daɗi ba. Mafhum? Tayyib. Ga kuma hadisi na ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji faman lam yajid fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija, wanda yake muttafaqun alaihi, yana Muslim, hadisi na 1400 kenan. So kaga waɗannan hadisi ya bayyana in mutum bai da aure to ya riƙa yin azumi. Kaga inda istimta'i halal ne, tunda azumi ya fi wahala, da manzon Allah sai ya ce istimta'i, amma tunda bai faɗa ba, wannan yake bayyana mana istimta'i bai zama halal a shari'a. Mafhum? Tayyib. Sai ce amma akwai buƙata kala biyu, akwai haja diniya da haja badaniya da ke sa a yi wa mutum uzuri. Haja diniya, wasu kuma su ce darura diniya, wato larura ta addini, shine mutum ya kai matakin da in har bai yi istimta'in ba, bukatuwar da yake da shi, bai da halin aure, za ta kai shi zuwa ga zina. A nan sai ya ce to ya halatta ya istimta'i matuƙar yin nasa zai hana shi yin zina, don laifin yin zina a wurin Allah ya fi na istimta'i ninkin baninki. Don akwai ƙa'ida usuliya mai muhimmanci cewa mai a khaffu dararaini, ko kuma wa in tazaham adadul mafasid yurtakabul adna minal mafasid. Idan barna guda biyu suka haɗu, ya zama dole sai an yi barna ɗaya, to sai a duba ƙaramar barna sai a yi ta don a nisanci babbar barna. To kaga irtikabu a khaffi dararaini a nan ya halattar da shi yayi don ya nisanci babbar barna. Sannan akwai haja badaniya, wato bukatuwa ko darura badaniya da za ta sa idan abin da ke jikinsa bai fita ba yana iya cutar da shi. To idan har wannan yin shi zai sa ya fita, kuma bai mai da shi al'ada kullum ya yi ba, kawai abu ne da ya zo masa nadiran, a nan ya ce yana halatta don ababin darura da ya samu kansa. Amma in wannan abu bai tsananta ba, to mutum ya nisanta ya riƙa azumin nafila shine abin da ya fi dacewa gare shi. Kuma mutum ya yi ƙoƙarin neman dama ta halal don ya rufa wa kansa asiri ya yi aure. Wannan matsayinsa ɗaya ne ga namiji, matsayin hukuncin ɗaya ne ga mace, saboda yadda maza ke masturbation, mata ma akwai wanda suke yi. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan, wallahu ta'ala a'ala.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ji kan iyayen
Amin. Ba ni so mu wuce minti 20 ba a shiga karatu ba. In gajeruwa ne ka karanta, tana da tsawo a haƙura.
To malam, za mu iya taƙaita ta.
To, bismillah.
Yake cewa Allah ya ji kan iyayen malam da na yan uwa musulmi gaba ɗaya. Allah ya ƙara wa malam ilimi mai amfani, amin.
Amin ya
Yake cewa malam, dan Allah ina da tambaya ne. Mu ne muke bautar ƙasa kamar yadda ya rubuta da shi da abokinsa a wani garin da musulmai ba su da yawa. Sai ya kasance in za su je masallaci sai sun hau abin hawa, sai kuma in za su tafi da kafa, musamman sallar asubahi, wurin babu tsaro. Shine suke tambayan malam, a dalilin haka za su iya yin sallah a gida? Daga Alhassan Hussaini Beji.
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Alhassan Usaini, in na fahimci tambayar ka, ka tafi yi wa ƙasa hidima ne, ba ka je ka bauta wa ƙasa ba. Bauta Allah ake wa, ita kuma ƙasa hidima ake mata, ba bauta ba ko? Ka je ka yi wa ƙasa hidima. NYSC yi wa hidima ƙasa ne, ba bauta wa ƙasa ba. Allah ta'ala ne ake bauta masa. Mafhum? Tayyib. Sannan wurin da aka kai ka mai iya kudancin ƙasa ne, ko South East ko South South, wuraren da ke da ƙarancin wuraren da ake ibada. In ma ka samu, ana samu 'yan kaɗan kaɗan ne, suna da nisa. Me matsayin zuwan ka sallah, musamman sallan asuba? In za ka shiga mota, kai ɗan NYSC ne, har yanzu allowance ɗinka bai kai 100,000 ba. An ce dai an ƙara zuwa 70, amma har yanzu na san ba implementation ba. I hope dai NYSC suna ji, a gaggauta a musu implementing da Allah. A Najeriya 70,000 ɗin ma maleji ake yi. A yi ƙoƙari a yi 33,000, babu inda zai kai mutum wannan, ko abinci ba zai wadatar ba. Allah ta'ala ya albarkaci abin da ake ba su. Kaga kuɗinsa bai kai ya riƙa shiga mota ba. Na biyu, in zai je daga sai ya ce akwai kuma fitina ga rayuwarsa. A ƙarƙashin wannan fahim tambaya, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Baz rahmatullahi alaihi, Muftil Am marigayi, a cikin jerin fatawoyinsa da aka jamma'a, volume na 12, shafi na 58 da 59 da 60, shafi 3, ya amsa tambayoyi akan matsayin fita sallah, musamman idan wuri yana da rata ko kuma akwai abin tsoro. Abin da ya faɗa akai shine cewa zuwa masallaci a yi sallah wajibi ne ga duk wanda yake jin kiran sallah. Amma sai ce wanda ya ji kiran sallah da sautin mai kiran sallah, ba da loudspeaker ba. Ga ratan da ya zama in dai da baki aka kira za ka ji, kuma ya zama wurin babu iska da ke kaɗawa, saboda akwai iska tana iya kai saƙon kilomita 10. Kar ya zama iska tana kaɗawa, ya zama normal sautin mai kiran sallah ne. In ya hau kan masallaci ya ɗaukaka sauti ana iya jinsa. Ya ce to a nan wajibi ne a je. Na farko, ya zama sautin bakinsa ba da na'ura ba. Na biyu, ya zama babu iska mai kaɗawa ko tsananin sanyi da ke kai sako. To a wannan ya zama wajibi ya amsa.